Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Ambassador Imran Abdullahi Idris, Baddan Samarin Najeriya, kuma National Chairman na Atiku Door to Door Mobilization Forum, CEO na Imran Care and Support Foundation. A zahirin gaskiya, wannan sarauta da aka bani na Baddan Samarin Najeriya ba ni na nema ba. A ganin irin kyawawan ayyuka da nake ma al'umma na taimakon marayu da marasa galihu, kuma a matsayina na saurayi, shine suka tunkare ni da wannan sarauta, idan na amince su bani. Hakikan gaskiya ba ni da jinin sarauta, amma idan ka lura a zamanin da muke yanzu, ba sai mutum yana da jinin sarauta ba akan ɗauki sarauta a bashi. Akan duba kyawawan ayyuka da kake yi ma al'umma da kuma ƙasanka da kuma jiharka, shine sai a kira ka amma ta yin wannan sarauta. Idan ka amince, sai a baka. Baddan Samarin Najeriya sarauta ne wanda gaskiya ba ragon mutum ake bawa ba. Akan ba mutum ne a jajirtacce mutum wanda a kullum burin shi ya ga cewa ya ma al'umma abin da za su amfana, ya kawo kuma ci gaba ma al'umma. To don haka wannan sarauta gaskiya ba na ragon mutum ake bawa ba. Baddayin Samarin Najeriya, wannan sarauta sarauta ne wanda gaskiya ba ragon namiji ake bawa ba. Akan ba ma wannan sarauta ne ma jarumi kuma mai ƙwazo. A ganin irin jarunta da nake yi don ganin ci gaban matasa da al'umma, shine suka ga cewa ko ba haka ba, ya kamata a bani wannan sarauta na Baddan Samarin Najeriya. Kuma wannan aikin alheri da na ɗauko nake yi, in Allah ya yarda baran gajiya ba, zan ci gaba da yi har illa masha Allah. Alaƙa na da ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya 2023, ko kuma in ce shugaban ƙasanmu in Allah ya yarda 2023, Alhaji Atiku Abubakar. Alhaji Atiku Abubakar mai gidana ne, kuma in ce babana ne, wanda har ga Allah na jima ina yi masa hidima, na jima ina gwada masa soyayya don ganin cewa zama shugaban ƙasar Najeriya 2023. Kuma kullum shi burin shi ya ga cewa ɗan talaka ya zama wani a rayuwa. To shi na sa na ga cewa gaskiya irin mutumin da ya kamata mu dinga sa shi a gaba kenan, don ganin cewa mun ɗora shi a wani matsayi wanda zai cire al'umma a cikin halin da suke. Dalilin da yasa nake son Alhaji Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasar Najeriya saboda abubuwa da yawa wanda idan na ce dan lissafa muku duka, to har ga Allah za mu iya kwana a nan ina lissafa muku kyawawan ayyuka da kyawawan ci gaba da yake so ma ƙasarmu Najeriya. To kuma kaga irin wannan su ne muka rasa, wanda suke mulkanmu a Najeriya, wanda yawanci za ka samu ne yanzu wanda zai tashi bai san menene talauci ba, bai san menene wahala ba, sai ka ɗauke shi ka ɗora shi akan shugabanci. To ta yaya ya tausaya muku, wanda shi bai shiga cikin wannan situation ɗin, ya san yanda irin wannan raɗaɗin rashi yake da talauci? To kaga irin wayannan mutanen su ya kamata a ce mu dinga jawowa a jiki saboda su zama mana shugabanni a ƙasanmu, saboda sun san yanayin hali da ake ciki yanzu, wanda sun tashi a cikin rashi. Don haka shi na sa nake son shi kuma nake goyon bayan shi don ganin cewa ya zama shugaban ƙasar Najeriya idan Allah ya kai mu a 2023. Daga ƙarshe ina addu'a ma al'umma na jihar Bauchi da ma Najeriya gabaki ɗaya. Ina musu fatan alheri, wanda ina so in kira al'umman Najeriya da ma state ɗina, wato Bauchi State, akan su fito idan Allah ya kai mu 2023 don ganin cewa sun zaɓi jam'iyyar PDP tun daga matakin sama har matakin ƙasa. Sannan ina so kuma in gode musu bisa irin goyon baya da addu'o'i Da shawarwari da suke bani, wanda ba abin da zan ce musu kuma ba abin da zan iya biyan su da shi, sai dai in ce Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah Ubangiji ya ba mu nasara idan mun je 2023. Na gode, bisalam.